Ko kuma wanda suke takara sun sha faɗe cewa idan an karanta za su yarda. Kuma mun faɗa mun ce ba gaskiya ba ne. Duk mutumin da ya fito ya ce tsiya tsiya ko kuma ya ce kada Allah ya kiyaye, to ai kaga in ya zo ya samu alama ba zai yarda. So mu bai mamaki ba, har yanzu ɗin ana gaya wa 'yan jami'ar APC cewa su jira yau zuwa gobe za a zo a yi yarin Kano inconclusive ko za ta zaɓe. Wanda mun ga mun san wannan magana ta riga ta wuce tuntuni ma, mun san magana ta wuce, ba ita ake yi ba. Kuma alhamdulillah yau dai gashi an zo ƙarshe, dan takara a zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano in Allah ya yarda, Injiniya Abba Kabir zai a shaida ta zama gwamnan jihar Kano a yau idan Allah ya yarda.
To wani alwashi za ka yi da bakinsa?
To kamar yadda dai aka sani ko muke faɗe mu muna kyau Allah to insha Allah yadda aka samu sabon gwamnati a jihar Kano, za a samu canji mai yawa a jihar Kano da Allah ya yarda. Insha Allah duk abubuwan da suka koma baya, kamar da muke faɗi an ja wannan jiha baya a jihar Kano, muna so ko ba komai a dawo ta kan tsari kuma ta dora ta ci gaba tafiya Allah ya yarda. So abin da ke so in shaida al'ummar Najeriya musamman jihar Kano shine in Allah ya yarda wannan wuta sabuwa za a dora, in Allah ya dace Kanawa a cikin haka. Kuma mu addu'ar mu da fatan mu shine irin kamar da aka nuna mana, sai da aka nuna mana a jihar Kano, Allah ya ba mu hanyoyi da za mu ga mun sa farin ciki a cikin zuciyar mutane, musamman al'ummar matasan nan, musamman mata da suka fito suka suka
Ta kan me za ku fara?
Insha Allah abin da muke so mu fara shine ilimi. Muna so mu ga cewa daga kwana 100 da aka ofis, insha Allah duk wani yaro a jihar Kano, duk wani yaro da ke wata kaza an ba shi uniform ya sa ya tafi makaranta. Wannan shi ne abin da so mu fara in Allah da jihar Kano insha Allah. Sannan kuma sauran ɓangarorin lafiya, sannan ɓangarori na aikin gona, duk abin da aka kama ruwan sha dai kuma ba ya Kano, in Allah da yanzu za a zo a ga cewa an sa akan layi kuma an yi abin da ya kamata. Na gode insha Allah.
Masu sauraro kun.